Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jiya mun fara magana akan zamantakewa da abin da ya shafi tarbiyya. Kai magana a cewa dole ne idan wato zamantakewa wacce musulunci yake buƙata ya zama na cewa a inda musulmi suke rayuwa kowa ya zama cewa yana sanya ido akan abubuwan da suke faruwa. To lallai bayan wannan, idan an samu sa ido da kula da kuma yi wa juna nasiha, yana daga cikin abin da yake jawo wato zamantakewa ta kyau a inda musulmi suke da garuruwansu, shine a samu babbar wato ƙaunar juna da ‘yan uwantaka da haɗin kai a tsakaninsu. ‘Yan uwantaka wata aba ce mai girma a addinin musulunci, wanda a irin haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gina musulmin farko, kuma yake so dukkanin musulmi su tashi akan haka. Domin ita ce in ji ka cewa kai wani yanki ne daga gare ni, ni ma kuma in ringa jin cewa kai yanki ne daga gare ni. In ji cewa maslahata tana tare da irin maslaharka, maslaharka tana tare da irin tawa. Rufin asirinka rufin asirina ne, duk lokacin da take cikin tashin hankali, tashin hankalina ne. Wannan shine abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so, shi ake faɗa mana a cikin alhadisi, alhubbu fillahi wal bughdu fillahi. Idan za ka so mutum, ka so shi saboda Allah. Idan kaga kana kyaran mutum, ba ka son sa, kana da wata mu'amala da shi mara kyau, za ka ga cewa ba dan wani abu ba ne, saboda ya ƙi Allah ne. Da ya dawo ya bi Allah, sai ku zama ƴan uwa, ku zama tare. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa a cikin hadisi ingantacce, yana cewa al-muslimu akhul muslim, musulmi ɗan uwan musulmi ne. Saboda ƴan uwantakan nan ba zai wofantar da shi ba, ba zai zalunce shi ba, ba zai wulaƙanta shi ba. Sannan dukkan wani abu wanda zai jawo rashin jin daɗi ga ɗan uwansa ba zai ba. Idan ya ga kuma wani abu wanda zai taɓa shi, zai amfani da iya ƙarfinsa ya ga cewa ya ba shi kariya kar wannan abun wato ya same shi. Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ce da muminan farko, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Allah ce ku riko da igiyar Allah, bi ma'ana ku riko da wannan addinin, kada ku rarraba. Ku tuna ni'imar Allah da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya muku, da kuna kiyayya da juna, kuna rikici da juna, kamar kuna ganin hanjuna hanjuna, sai Allah ya sauya muku ka zama ƴan uwa, kowa yana son kowa, yana so ya kare haƙƙin kowa. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya shiga Madina, abin da ya fara yi shine ya haɗa ƴan uwantaka tsakanin mutanen Madina da mutanen Makka. Wannan ƴan uwantakar ta sanya suka ji su cewa ai waɗannan ƴan uwanmu ne, suka ba su kariya, suka ba su duk wani abu da suke buƙata. Shi yasa Madina ta zama iri daban, sahabban manzon Allah suka zama iri daban, saboda wannan ƴan uwantaka ta musulunci ita kawai suke kallo, ita ce fice da komai. Abdurrahman Auf, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haɗa shi da ƴan uwantaka da shi da Sa'ad bin Rabi. Ya ce wannan ɗan uwanka ne, saboda ka tafi da shi gida. Shi kuma Sa'ad mai kuɗi ne, yana da hali. Yana zuwa abin da ya fara yi sai ya ga to me ya dace in yi wa ɗan uwana? Sai kawai ya ce ka san ina da hali, saboda haka zan raba dukiyata guda biyu in baka rabi. Ina da mata guda kaza, ka je ka duba a ciki wacce tafi ma, wacce kake so in sake ta kai ka aure ta. Sai Abdurrahman ɗan Auf ya ce Allah ya yi ma dukiyarka albarka, ya yi wa iyalinka albarka, nuna min kasuwa.
Domin ni ɗan kasuwa ne. Sai nuna masa inda kasuwa take. Ya ce bayan 'yan kwanaki sai gashi idan zai taho gida gida yana taho da cikui, yana taho da abubuwa ya zo da shi, saboda me? Ya gane inda kasuwa take, yana samun wani abu in ya taho da shi kamar gidansa ne, sai ya taho da duk abin da ake buƙata. Kafin wani lokaci ma sai gashi an ɗan shafa masa zafaran da ɗan lalle na cewa ya yi aure. So yan uwantakar shine ta kai har mutum ya ce raba wani abu nasa ya baya. Yan uwa, idan akwai yan uwantaka a tare da mu, muna jin ta wannan ta musulunci, kuma muna kare haƙƙinta, muna ƙoƙari mu haɓaka ta, to ba zamantakewarmu da komai namu zai kyau. Amma duk lokacin da ya zama na cewa babu yan uwantaka, babu jin juna a cikin zuciya, babu ƙaunar yan uwan juna, babu wani abu, saboda haka komai namu tsakaninmu iya baki zai tsaya a baki. Ai baka ba baka fitowa baka kaza baka, shikenan kawai. Amma duk lokacin da wata masiba ko wani abu ya samu wani, shikenan iya shi ishi ne, ko dai ta kashe shi, ko ta kwantar da shi, ko ta kaza. Abun haushi ma watakila idan ta masa yawa kaji an zauna ana cewa ai wani akin ku ne ya daure shi da yawa, wani abu kaza ne yi masa kaza, wani maimakon ka kai masa agaji, wanda irin wannan ake ne. Yan uwa, sabon manzon Allah da tabi'ai sun buga babban misali akan haka. Ana ba da misali da wasu abubuwa da suka faru, wasu yaƙuƙa, yaƙi a birnin Yarmouk. Lokacin da aka yi yaƙin Yarmouk, ɗaya daga cikin sahabban manzon sallallahu alaihi cewa na tafi ina neman Ibnu Ammin, yake cewa ɗan baffansa, a cikin waɗanda aka ji wa ciwo ko kuma wanda suka mutu, in ga ina gawarsa yake. Yace na tafi da ɗan gorana da ruwa, idan na samu yana da ɗan sarare in ba shi ya sha. Yace sai na je na same shi yana numfarfashi na mutuwa, yana ah ah ah. Yace na tallafo shi zan ba shi ruwa, ya ce sai ya ji a kusa da shi shi ma wani na irin wannan ƙarar ah ah, sai ce je ka ba shi. Yace a'a, nace shi ya fi ni buƙata, jika. Yace da na matsa na tafi sai na je na samu Hisham dan As ne. Yace na tallafe shi shi ma in bashi, sai ya jiyo wani shi ma yana wannan ƙarar, sai ce matsa jika, ya fi ni buƙata, bashi. Yace kafin in ƙarasa ya mutu, ya yi shahada. Da na dawo Hisham ya yi shahada, da na dawo ɗan baffa na shi ma ya yi shahada, ba wanda ya sha ruwa. Amma saboda soyayyar juna, kowa yana cikin irin wannan halin na mutuwa, ɗan uwansa yake tunawa, ba wani abu, ɗan uwansa wanda yake da musulmi yake tunawa. Mu'awiya bin Abi Sufyan yana halifa, wani ya tsayar da shi ya ce na haɗa ka da zumuncin da yake tsakanina da ni, sai kai min adalci. Sadaka sai ya ji babban abu, sai ya ɗauka ba ƙuraishi ne ɗan uwansa aka yi masa wani abu. Sai da aka zuna shi ga bai gane shi ba, sai ya ce wani zumunci ne tsakanina da kai? Zumuncin ƙuraishawa ne? Zumuncin kaza ne? Zumuncin kaza ne? Ya ce duk ba ɗaya. Ya ce to na zumunci ne? Ya ce zumuncin Annabi Adamu mana, kakan mu ɗaya da kai Annabi Adamu. Sai ce ka zumunci wanda kuwa mutane wallahi sun manta da shi, ce amma ni ne farkon wanda zan fara sada wannan zumuncin. Me kake nema? Me ya same ka? Ce wallahi sai an bashi. Saboda haka ake so a ji ɗan uwantaka, ba na nesa, kowa na kusa ne, domin dukkaninmu zuriya ɗaya ce, zuriya Annabi Adam ce dukkanin gaba ɗaya mu haka ke. Balantana kuma ga babban abu shine addinin musulunci. Yan uwa, ko soja ake so ya zauna lafiya, gwamnati tana so komai ya daidai, sai ta nuna musu ƙaunar junansu da kyau son junansu. Ko na abokina rufe da wannan maganar, ɗan Tanzania ne, muna magana akan irin wannan yan uwantakar haka ta musulunci a aji, sai ke faɗa mana, sai ce babansa soja ne, ya ce a cikin falansa ya ce yana da wani hoton abokinsa, ya ce kullum ba rabuwa da shi. Ya ce kasan sojoji ana ta yi cewan canza mana gidaje, mu je nan mu je nan, ce amma in za mu tashi bar farkon abin da babansa ke fara ɗauka shine wannan hoton, sai ya riƙe shi, sai sauran kaya su biyu. Ya ce kuma a cikin gidan mu akwai masu sunansa, ya ce har mutum biyu ya sa sunansa. Ya ce sai na ce da shi wai wannan ɗan uwanka ne, uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, ko kuma ya kuke da shi? Sai ce a'a, wannan ya ce ƙauna ce da ƴan uwantaka tsakanin da shi, ce wataƙila ba dan shi ba da ba a san ka ba, ba suna ba ka san ni ba. Ya ce Ɗan uwana ne na sosai, na ƙaunar juna. Ya ce ana yaƙin basasa, ya ce wani lokaci muna tafiya ni da shi za mu je wani waje mu bincika irin sojoji. Ya ce sai ya taka bam, irin gurnetin nan da ake ajiyewa, ya ce sai ya taka shi. Ya ce ina ta tafiya ni kaɗai ina surutu, ya ce sai na ga ba mutum a kusa da ni. Ya ce ina juyowa sai na gan shi, na taho a guje, ce tsaya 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 tsaya. Ya ce sai da na ƙaraso inda yake, na tarar da shi yana ta gumi, yana ta gumi, yana ta gumi, yana ta gumi. Na ce ya aka? Ya ce na taka abu kaza ne. Na ce to ya zami? Ya ce matsa kawai ka tafiyarka, matsa kai tafiyarka. Na ce a ba za ta yiwu ba. Ya ce in dai ka tsaya a nan wajen mu biyu za mu mutu. Ya ce to gwara kai ka tafi. Ya ce to me da mun na mutu? Ya ce a'a. Ya ce ni ban yi aure ba. Ya ce sannan ban da 'ya'ya. Ya ce kai kuma kana da Adam, kana da wani, kana da wani. Ya ce saboda haka ka je ka rene su, Allah ya musu albarka, ka je tare da su, amma ba zan ɗaga ba. Ya ce mun fi awa kaza tare da shi, yana kuka ina kuka. Ya ce wallahi ba zai ɗaga ba sai na tafi. Ya ce sai da ya tabbatar da na yi nisa tukunna kar ma in dawo. Ya ce sauri ya ɗaga, shikenan da gargaje. Yan uwantaka ce. Yana jin cewa wannan nasa. Ya ce shi yasa ba na manta da shi, in ji shi wannan baban nasa. Ya ce because ɗan uwana ne, sai da ya sa wa yaransa guda biyu sunansa. Ya ce kuma duk lokacin da za mu tashi, farkon abin da mahaifin na muke fara ɗauka wannan hoton. Ya ce ba so ya manta da shi a rayuwa. Ya ce da ban shi ba ba sai ba za ka san ni ba. Su da haka ƴan uwa, addinin musulunci abin da yake buƙatar mu kenan, mu zama ƴan uwan juna, mu zama muna jin juna a jikinmu, sannan ya zama da cewa matsalolin ƴan uwanmu namu ne. Duk lokacin da muka ga yadda za mu iya rufa musu asiri, za mu iya wani abu mu shiga ciki. Duk lokacin da muka ga cewa suna da buƙatar wani agajin mu zo. To idan muna irin wannan zamantakewar shine za ta yi daɗi kuma mu tabbatar da abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so. Domin a addinin musulunci mutum ɗaya ɗan kaɗan ne, amma da ‘yan uwansa yana da yawa. Mutum mai rauni ne shi kaɗai, amma tare da ‘yan uwansa musulmi mai ƙarfi ne. Kuma haka musulunci yake so, mu zama masu yawa da ‘yan uwanmu, masu ƙarfi da ƙarfin ‘yan uwanmu. Allah ka gyara abin da yake tsakaninmu. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya ƙara mana ‘yan uwantaka ta addinin musulunci. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya mata albarka, ya karɓe ta. Allah ya gyara abubuwan da ke tsakanin zukatanmu. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya yaye mana duk wani kunci da na rayuwa da yake damun mu. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ka sanya albarka a cikin mu, ka sanya albarka a iyalinmu, ka sanya albarka a ƙasarmu, ka sanya albarka a garinmu, ka sanya albarka a duk inda muke. Iyayenmu Allah ka yi musu rahama, waɗanda suka rage kuma Allah ka inganta lafiyarsu. Idan tasu da tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka yi mana kyakkyawan ƙarshe. Allah ka yi mana kyakkyawan ƙarshe. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.